تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Love becomes an avenue where the lives of decent girls are being ruined. What takes away their real sense whenever they are infatuation?
Duk lokacin da na ganki Nihal, sai na ji wani sabon farin ciki ya mamaye zuciyata. Ke ta daban ne Nihal, kin bambanta da sauran mata na wannan zamanin.
Duk abin da kake tare da shi gani kake kamar ya fi kowa Safras. Kana yawan yabona baka taɓa faɗan aibu.
Wannan yarinya ba kai ba ita, kuma auren nan ba za a yi shi ba daga nan har gaban abada.
Da girman Allah ki haƙuri.
Dausayi Films Productions comes with another full of love story, tragedy, sympathy, and weaknesses. Nihal, Nihal.
Yo Nihal, daga ni har ke baƙin ciki da tashin hankali shine abokin rayuwar mu a yanzu.
Na kasa bacci Safras. Duniya ta min zafi. Me yasa iyayenmu suka kasa fahimtar halin da muke ciki?
Hankali na tashi sosai da na ganta, sai na ji kamar na kamo hannunta mu taho. Sai dai abin da ya bani haushi da na ganta da wani gari suna tafiya.
Ai dama na gaya maka, wallahi ba ta kai take ba, barikin ta kawai ta saka a gaba.
Kiwon mahaifina nake Safras.
Ya hasala sosai Umma, zuciyarsa babu wata alama sassauci. Shi yanzu ba ɗaukanta a matsayin 'yarsa ta cikinsa, baya ƙaunarta kwata-kwata, ya tsane ta.
Na shiga uku.
Baiwar Allah ce Nihal mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal komai za ta yi da gaskiya. Sanadin kunci na rayuwa ya sanya Nihal a damuwa. Nihal, Nihal.
Kin yi kuskure. Me yasa kika saki jiki da namijin da dadaro?
Ni ba mutumiyar banza ba ce. Kaddara ta ce ta zo a haka, dan haka ki iya bakin ki.
Amma ka wannan kaddarar taki ta miki bazata. Ta rasa inda za ta kawo ki sai bariki?
Bunsirin da kika kasa daurewa shine iba har gidana ya ci min danga. Ciki.
Wallahi in ban da darajar furfura da na wanka miki mari.
Mutuncin ɗanki kawai zaki iya karewa?
Daktar Allah! Ya isa. Ki sani da ke ba zaman aure muke yi ba, zaman dadiro muke yi da ke.
Kai dakata ka ji. Ka cika namiji butulu, maci amana, mayaudari, azzalimi.
Kin san ina da kuɗi, zan iya yin komai akan mutuncin ɗana.
Na rantse da girman Allah, ko da sama zai dawo ƙasa, ƙasa ya koma sama, wallahi bai isa ya karɓi Samir ba, domin Samir ba ɗansa ba ne, ɗana ne kuma jinina ne.
An Abba FKD movie, executive producer Nusaiba Muhammad Sani, produced by Abban Dausayi, story, screenplay and directed by the genius director Abdulsalam I Imam.
Kisan kai kake son kai da wanne za mu ji?
Nihal, Nihal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cikar Burina na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata. Matar Abdulrashid Zubair wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda 200K suka ajiye. Malam Kabiru ya ban mamaki, zare 100,000 ya yi ya mayar musu da sauran. Ya ce abin da muka karɓa na ƙanwarta kenan, ita ma bari mu karɓa kan kawai. Iyayen Ahmad sun so su takura. Malam Kabiru ya ce sam, shi fa abin da zai karɓa kenan. Aka rabu cikin mutunci su ma. Kamila, Aisha da Hajjo suna ɗakin Sumayya. Aka zo kiransu tare da Kamila suka shigo. Saboda by now ba wanda bai san ta ba, ta zama kamar family member. Malam Kabiru ya kora musu yanda suka yi, ya miƙa wa kowa sadakinta. Ya ce yanzu ke Kulu, kin ji abin da suka ce akan suna son a yi auren da wuri. Kina ganin babu matsala? Dan na san ke ce mai yin komai, ba ni da abin da zan musu. Sai wani adashi da zan karɓa 50,000, bayan shi gaskiya ban da wani hanya. Kulu mace mai kamar maza. Ɗaya tamkar da dubu ta ce ko wata mai zuwa aka saka bikin ban da wata matsala. Insha Allahu. Kaya dai na talakawa daidai mu zan iya insha Allahu.
Hajjo ta ji kamar ta rungume uwarta, tana son Kulu ba kaɗan ba. Don uwa ce ba kamar kowanne ba. Yanzu haka akwai kuɗi a akawunt ɗinta ya kai 300,000, wanda Kulu ke bata da wanda Lukman da kuma Ahmad ke bata. Sannan akwai tsaffin kayan Hajjo na auren Habib. Kamila ta ce, zan wa Hajjo gado. Zaro ido suka yi a lokaci guda. Ta ce, Kamila, ki bar zancen gadon nan. Kin manta a wancan auren ba abin da za mu ce miki sai Allah ya saka miki da alkhairi, ya bar ku tare da Hajjo amintarku ya zama har a lahira. Kamila ta ce, ba matsala Umma, zan iya insha Allah. Godiya aka fara mata, iyayen na sanya mata albarka. Hajjo ta ce, Kamila, na rasa da wane baki zan gode miki. Allah ya nuna min ranar da zan saka miki abin alkhairin da kika min. Queen ta yi wa mahaifinta zancen Habib, ba ta ɓoye mishi waye Habib ba. Jinjinawa ya yi can ya nisa ya ce, kina ganin babu wani matsala? Yawancin talakawan nan da kake fito da su daga ranar ƙarshe, kai za su tura a ranar. Ina tsoron kar ya miki butulci. Queen ta ce, Dad, Habib ba kamar yadda kake tunani ba ne. Yana so na sosai, ina son shi nima. Please Habib. Please Dad, Habib is my life. Ba yanda mahaifinta ya yi don yana son ta sosai, don haka ya ce sai ki yi ƙoƙari ki kawo min shi before I decide. Ta gaya wa Habib abin da mahaifinta ya ce, ya yi murna shi ma sosai. Yana son Queen sosai sosai. Sai dai son Hajjo a jinin shi yake, don ba zai taɓa mantawa da ita ba. Ya ce alhamdulillah, sai ki saka mana rana. Why not gobe? Ta ce da shi. Gobe gaskiya ya yi wuri, sai dai a bari next month in na je gida na dawo. Ɓata rai ta yi ta ce gaskiya a'a, ni kam a yi zancen auren. Kafin ka tafi, kar ka Gaskiya a yi zancen auren, ka yi committing kanka kafin ka koma gida. Kar ka tafi ka manta da ni ko a hana ka aure na. Ƙila ma in ka haɗu da matarka ta ɗauke maka hankali ka manta ni gabaki ɗaya. Habib baya son dogon magana kuma yana son ya faranta wa Queen ko don halaccin da ta yi mishi. Kafin a samu macen da za ta so mutum irin na Queen sai an yi da gaske. Ta cire shi a ƙangin wahala. Sannan ta ba shi duk abin da yake buƙata, ta dawo da shi mutum. Gaskiya ta cancanci a so ta. Don haka ya ce anything for my queen. Ko yanzu kika ce bismillah. Ba ƙaramin murna ta yi ba, ta yi tsalle ta rungume shi out of excitement. Ba ta taɓa rungume shi ba sai yau. Washe gari suka shirya sai Port Harcourt. Gaban Queen sai faɗuwa yake kar babanta ya ce Habib bai yi mishi ba. Suna zuwa ya karɓe su da hannu biyu abin mamaki. Bayan sun huta ya wa Habib tambayoyi a hankali yana ba shi amsa, ya gamsu sosai. Ya ce ba matsala insha Allahu. Zan sama maka aiki sai ka yi a refinery, sai ka yi ƙoƙarin komawa ko da Open University ne. Ka yi ƙoƙari ka kawo secondary certificate ɗinka, kana fara aiki sai ka turo iyayenka. Har ƙasa Habib ya sunkuya yana godiya. Queen ta kama ƙafar mahaifinta tana kukan murna, sai cewa take you are the best dad, thanks dad. Hajjo da Aisha da Kulu shirin biki suke sosai don an tsayar da biki wata 2 mai zuwa. Kafin nan Hajjo sun gama 400 level, Aisha kuma za ta gama 3, yayin da Queen za ta gama. Ahmad da Hajjo sun kai peak ɗin soyayya, jira kawai suke lokaci ya yi. Suna shirya yadda rayuwa za ta kasance. Matsalar Hajjo ɗaya shi ne su je har gida su gaisa da Kamila. Duk inda ta so sai ya kauce. Ya ƙi zuwa makarantarsu, ko fita za su yi sai ya yi ƙoƙarin kar su haɗu da Kamila. Ga shi ya hana ta hoton shi don yana tsoron tilas ta nuna wa Kamila, hatta video call ya ƙi su yi don ya lissafa kar ta yi mishi screenshot. Number kan sabo ya siya ya buɗe WhatsApp da shi wanda suke waya da chat. Sosai sosai yake sa taka tsantsan. Duk wani hanya ko rami ya toshe, bai bar single chance da asirin shi zai tonu ba. Burin shi ɗaya a ɗaura auren nan da wuri, ko da za a ɗaura ba tare da Kamila ta sani ba, ba shi da matsala. Haka zai yi fighting duka har su haƙura. Ahmad na zaune riƙe da waya yana chat, Kamila ta shigo riƙe da tire ɗauke da exotic da cups a ciki. Cikinta ya fara.
Nunawa kaɗan ta ƙara kyau, farinta har ɗaukan ido yake yi. Sanye take da kayan bacci mai kyau da ɗaukar hankali, tana ajiyewa ta zauna kusa da shi. Ta ɗaura kai a jikin shi. Dan tana kan wayar sai ta ga ya saurin kifa wayar a jikin shi ya kamo ta. Turo baki dai ta ce, ni fa love ban gane maka ba. Kwana biyu sam baka bani lokacinka. Kullum kana riƙe da waya kana chat. Who are you chatting with, please? Ta ƙarashe magana tana ƙoƙarin ɗaukar wayar da ya kifa. Bai hana ta ba, tana ɗaukawa ta buɗe sai ta gan shi a lock. Kallon mamaki ta yi mishi ta ce, yaushe ka fara kulle wayarka? It is not like you, ban taɓa ganin wayarka a lock ba. Ka dai gaya min, me yake faruwa? Kallon tuhuma take mishi, zuciyarta na harbawa da ƙarfi. Ya shiga wani yanayi da ya fi nata, yanayi mai wuyar fasaltawa, haka kawai qualities. Haka kawai damuwa ta bayyana ƙarara a fuskar shi. Shafo kanta yayi ya ce, me kike nufi da hakan? Gani kike ina ɓoye miki wani abu ko yaya? Yanzun gaya min meye a ranki please. Kar ki bari shaiɗan ya dinga zuga ki kina wasu tunani marasa kan gado. Kina ganin akwai abin da zan iya kasa gaya miki ne? Ke fa matata ce, ni kuma mijinki ne. Ba wani abu da zan ɓoye miki. Duk wani abu naki ne, kin ji? Mace saurin yarda gare ta, duk da dai tana jin dai wani abu dai wanda ba daidai ba, amma ta san shi ba tun yau ba. Yana ƙoƙari wajen gaya mata abubuwa, sai dai maganar da ya mata ya sa ta ji daɗi har fa ta fara tunanin da gaske yake, ba wani abun da yake damunsa. To, me yasa kai locking ɗin wayarka? Sannan me yasa ko da yaushe kana online kana chat, da wa kake wuni chat har dare? Ta tambaye shi don kawai ta ƙara tabbatarwa. Ba chatting nake yi ba, ina dube-dube ne a Facebook, in kalli videos, in karanta news and other important things. Da wa zan yi chat? Ki yarda da ni, in kina wannan maganar sai in ga kamar ba ki yarda da ni ba ne. Ya fara yana shafa kanta a hankali. Ta lafe a ƙirjin shi still holding the phone. Ta yarda da shi sosai. Amma dai duk da haka tana so ta buɗe ta ga dai cikin wayar. Buɗe min wayar. Ta faɗa. Daburcewa ya yi, alamar rashin gaskiya ya bayyana a fuskar shi muraran. Take ya fara haɗa zufa. Ya rasa yadda zai yi da ita. Sam baya son ta zarge shi don kar ta fara mishi bincike har ta gano wani abu game da auren shi. Ɓata rai ya ce, Kamila, wai me yasa kika canza ne? Kar dai kin samu wani mai zuge ki ne? Ban san ki fa da halin nan ba. Kawai ka buɗe min. Ta faɗa dai fuskar ta ba fara'a kuma tana kallon shi. Karɓar wayar ya cikin fushi kamar ta yi mishi wani abu da gaske ya fara faɗan babu gaira ba dalili. Tun da baki yarda da ni ba shikenan, kin san ni ba zan taɓa miki haka ba ko? Ya yi kyau, na gode, yanzu na yarda kin fara canzawa. Faɗa yake yi mara kan gado. Kamila tsayawa ta yi da baki a buɗe tana mishi kallon mamaki. Ita sam bata ga abin ɗaga jijiyar wuya a maganarta ba. Hakan ya ƙara tabbatar mata cewa definitely akwai abin da yake ɓoye mata. Don haka ta sha alwashin tabbas sai ta gano ba da daɗewa ba. Tashi ta ta bar mishi ɗakin ba tare da ta ƙara bi ta kanshi ba. Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi ya buɗe wayar ya ga saƙonnin Hajjo da yawa. Dan suna tsaka da chat mai daɗi ta ji shi shiru. Bin duka ya yi ɗaya bayan ɗaya ya ba ta amsa, nan suka ci gaba da soyayyarsu har ya manta da wani fushin da Kamila ke yi. Hakan ya ƙara tabbatar mata da cewar akwai wani matsala. Da yanda da ne tana fita zai bar duk abin da yake yi ya bi ta ya rarrashe ta. Tun tana zaman jiran shi har ta gaji ta yi kwanciyarta. Waya ta ɗauko ta hau online. To her surprise sai ta ga baya online tun safe. Ba ta san ya canza namba ba, ta hau Facebook nan ma last seen 2 days ago. Shiru ta yi na ɗan wasu lokaci kafin ta duba Hajjo online. Ta mata sallama, bayan sun gaisa ta ce, friend, ina da matsala amma gobe za mu yi magana a makaranta. Subhanallahi, Allah ya sa lafiya. Ba damuwa, Allah ya kai mu gobe. I am busy chatting with my king, na san ba zan samu nutsuwar magana yanzu ba. Lovers for real, Allah ya bar ku tare. Kamila ta ce da murmushi a kan fuskarta. Ta ce, I can see that you love this guy. Hajjo ta ce, sosai ma, ke gayen ya haɗu ne gashi ya iya love.
Kin ga yadda yake kashe ni da maganganu masu daɗi? Bari ma dai ki ga kaɗan daga ciki. Haka ta dinga turo mata da chat da suke yi, maganganu ne masu daɗi abin sha'awa. Kamila na karantawa tana taya ƙawarta murna, "I'm happy for you, my friend." Ta faɗa can suka yi sallama, ta kuma leƙawa ta ga mijinta a zaune yadda ta bar shi. Tunani ta fara sosai kan abin da yake yi, shi ba chat ba. Sai 11 suka yi sallama da Hajjo. Wannan ma da ƙyar don ta nace ne akan za ta yi karatu, exams ya kusa. Sai da ya kashe wayar gaban shi ya fara faɗuwa don tunawa da Kamila da yi. "Oh God," ya faɗa tare da dafe goshi. Yanzu me zan yi? Yanzu tana can cikin damuwa ga ƙaramin ciki. Amma ina nan ina chat na manta da ita ma gabaki ɗaya wallahi. Me ya saka? Ya miƙe yana tausaya mata, ɗakin ya shiga ya haye gadon tare da janyo ta jikin shi. Tana jin shi ta yi kamar ta yi bacci. Juyo da ita ya yi jikin shi ya rungume da kyau kafin ya fara bacci. Da ƙyar bacci ya ɗebe ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.